إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Ramadan, ko bakwai ne? Takwas ko? 8 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suka dace da samun gafara cikin wannan wata, albarkoki da alkhairori da rahamomi da suke cikin wannan wata duka Allah ya sada mu da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka samu kusanci zuwa gare shi, ya gafarta mu kurakuranmu, kuma Allah ta'ala ya ƙara tsare ƙasar mu ta Nijar, ya ba ta kariya gaba da baya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin ababen da jagororin ƙasar nan suka sa gaba a kan shi na alheri, Allah ya taimake su ya ba su sa'a. Duk abin da zai zama alkhairi ga al'ummar ƙasar nan, Allah ta'ala ya sauƙaƙe musu, ya kama musu, ya dafa musu, ya ba su sa'a. Duk abin da zai zama matsala ko ƙalubale ga al'ummar wannan ƙasa da ƙasa baki ɗaya, Allah ta'ala ya mamu tsari da kariya ta musamman daga gare shi. Duk abin da ba mu iyawa, Allah iya mamu. Insha Allah ta'ala za mu dasa a cikin karatunmu na baya mun kai ƙarshen suratu Zumar. A yau da izinin Allah ta'ala za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratu Ghafir. Suratu Ghafir ita ce sura ta 40 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Ita ce sura ta 60 a jerin sabkar surori. Kenan akwai sura 59 ta riga ta sauka, ita ce ta 60. Sannan suratu Ghafir an rubuta ta da ayoyi 85 a lissahin wani yanki, a kuma lissahin wasu malamai ayoyinta 86, a wani lissahin daban sun kai adadin ayoyinta 88. Da haka suratu Ghafir sura ce wadda aka santa da wannan sunan, ta fi shahara da shi, amma ban da shi kuma ana kiranta da suna suratul Mu'min. Dalilin an ambaci mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu a cikinta, sai ake kiranta da suratu al-Mu'min. Kuma sannan wannan sunan na suratul Mu'min ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da sauran magabata. Suratu Ghafir sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, don haka Makkiya ce. Akwai daga cikin malamai wanda suka ambaci wasu ayoyi guda biyu cikinta, suka ce su wa'annan ayoyin a Madina aka saukar da su, amma dai babu kwankwanto cewa gaba ɗayanta Makkiya ce suratu Ghafir, kuma salanta da tsarin ayoyinta irin salo ne da tsari na ayoyi waɗanda aka saukar da su a Makka. Domin yawanci ayoyin da aka saukar da su a Makka, cikin abubuwan da suka bambanta da shi da ayoyin da aka saukar da su a Madina shine zaka ga na farko ayoyin suna da tsayi, da kaga aya suna da gajarta, afwan, da kaga aya ta cika gajarta a wajen bayani, to kaka tambaye kowa ayan Makka ce. Domin salo na Alkur'ani da malamai suka bibiya sun gano ayoyin Madina suna ɗara ayoyin da aka saukar a Makka tsayi. Yasa ayar da tafi kowace aya tsawo cikin Alkur'ani ita ce ayatul dayn, ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan aya zaka ga cewa Madina aka saukar da ita.
Ayar da tafi kowace aya gajarta cikin Alkur'ani ita ce mudahammatan ko kuma summa nazar. To za ga waɗannan kuma a Makka ne aka saukar da su. To ayoyin Makka ana gajarce zance cikinsu, amma kuma suna cike da balaga da fasaha da azancin bayani. Ayoyi su kuma na Madina yawanci zai ga ana tsawaita zance cikinsu saboda suna kumshe da hukumce-hukumce da tsarawa masu imani rayuwa tasu wadda ta sha bamban da ta maguzanci da ta jahiliya da ta sauran kafirai. Saboda haka Suratu Ghafir ɗaya ce daga cikin surori waɗanda suke ɗauke da salo na ayoyin da ake saukarwa a Makka. Suratu Ghafir ta buɗe da basmala gabanin ayata na farko kamar sauran surorin Alkur'ani mai girma sura 114, dukkaninsu sun buɗe da basmala sai Suratul Tauba. Sannan Suratul Tauba ita ɗaya ce ba a buɗe da basmala ba, wanda wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ce ita ma bismillah ta tana nan cikin Suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wasu kuma a lissahin wasu malamai suka ce surorin Alkur'ani gaba ɗaya sura 113 ne, don haka sai suka haɗe Suratul Tauba tare da Suratul Anfal a matsayin sura guda, domin rashin sanya bismillah tsakaninsu shine yake nuna matsayin sura guda suke. Shi yasa malaman tajwidi suka ce a ka'idan karatu in mutum ya ƙare ƙarshen Suratul Anfal zai fara Suratul Tauba, to yana da huskoki guda uku wanda ya kamata ya zaɓa ya karanta. Ka kai ƙarshen Suratul Anfal, inna Allaha bi kulli shay'in alim, to zaka fara Suratul Tauba, bara'atun min Allah, dukkaninsu sun yarda ba a a'uzu a nan wurin. Amma sai suka ce kana da alwaqafu ko alwaslu ko as-sakt. Alwaqafu shine in za ka karantawa ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, sai ka tsaya, sai ka yi lumfashi, sai ka ce bara'atun min Allah, shine alwaqaf. Shi kuma alwaslu shine ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun, ba tare da ka tsaya ba. Shi kuma as-sakta shine ka ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, sai ka tsaya ba tare da kayi lumfashi ba, sai ka ɗauka kuma bara'atun. To wannan ɗaya daga cikin waɗannan huskokin guda uku mutum za ya yi, kaga dukkanin su babu basmala tsakani. Ali ibn Abi Talib ya ce saboda ba a saukar da ita ba domin aminci da amana da kwanciyar hankali. Ita kuma bismillah tana ɗauke da amana da kwanciyar hankali. Da in kaji an ce bismillah, kaji an ce ar-rahman, akwai natsuwa. Domin suna ar-rahman yana nuna ko kai kafiri ne Allah zai maka kuma zai baka. Suna ar-rahman yana nuna ko zagin Allah kai sai ya baka lumfashi, ya baka ni'ima, ka ci gaba da rayuwa. Bai kashe ka in lokacin ka bai yi ba saboda ka zage shi ko saboda ka saba mashi. To ar-rahmani kenan, kaga kenan akwai aminci ciki. To shi yasa Ali bin Abi Talib ya ce da Allah ya tashi saukar da Suratul Tauba bai saukar da ita ba don aminci ko amana, saboda haka ya saukar da ita ba basmala kwata kwata. Yasa kake jin cikin ta ayoyin akwai tashin hankali ga kafiri da munafiki. Shi yasa aka dora kiranta da sunaye daban-daban: Suratul Tauba, Suratul Bara'a, Suratul Muqashqisha, Suratul Mudamdima, Suratul Fadhiha, Suratul wato magabata sahabbai da wanda suka biyo bayan su sun dora yi ma Suratul Tauba sunaye daban-daban. Huzaifa ya ce Suratul Tauba ta dora tona ma munafikai asiri sai da na yi tsammanin za ta zano sunayensu. Shi yasa kaga sunayenta in ka bibi littafan tafsiri sai ga tana da suna sama ga suna 18, duka an kira ta ita Suratul Tauba. To Suratu Ghafir ta buɗe da basmala ita ma kamar sauran surori. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Allah ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ar-Rahmanir Rahim. Wato bayani akan basmala ina ga ya gabata ka tafsir zaman mu na farko ko? To bari dan maimaita tunda an na ɗauki lokaci. Malamai suka ce alba'u a nan wurin ko dai ta zama ta isti'ana ce. In ta zama ta isti'ana kenan ma'ana neman taimako kake da wannan sunan, ko kuma ta zama ta tabarruki ce. Kenan neman albarka kake da sunan Allah da ka ambata.
Ko kuma ta zamo ba'ul iltisaq ce. Ma'ana kenan kana hada bayaninka ko aikinka ko al'amarinka tare da sunan Allah wanda zaka fara. Ism, kalma ta ism wannan alamai sun ce an ciro shi ne daga alwasm. Alwasm shi kuma shine al'alama. Don haka domin duk abin da aka samu suna an samu alama, saboda haka kaga ba a samu tumaki sunaye. Wasu malamai suka ce al'ism an ciro shi ne daga asima. Allah asima ko? Asima ko kuma asumu, kenan da asima da alwasam wannan duma ma'anansu guda ne. Asumu suka ce an ciro kalmar ism daga sumu ne, sumu kuma yana nuna al'irtifa wal ulu, ɗaukaka. Suka ce domin duk abin da aka raɗa ma suna to kamar an ɗaukaka shi a cikin jinsin shi. Shi yasa kaga ɗan adam saboda yana da ɗaukaka da karamci sai a sa mai suna. Da an kira shi da suna wane, to yanzu an ɗaukaka shi cikin tsaran jinsin shi. Yasa kaga duk tarin garken shanu sai ka tarraba mai suna cikin su. Ba ta ganin in ka ga garke in ya kai 10 na shanu babu wacce wadda aka ɗaukaka, duka aka ce wato sa ko shanuwa kowace ciki tana da haƙƙin ta juyo ta karɓa, domin sunanta ne, da wato suna ne na jinsi. Ba ma ɗan adam sai zamana saboda kalmar al'ismu dama daga asumu ne wanda yake nuna ɗaukaka ga duk wanda aka samu suna. Bambanci tsakanin bismillahi na basmala da kuma ƙa'ida ta imla'i ta larabci da ake rubuta shi bismillahi tare da ta da alif ko? Kaga na an game babu wani alif, bismillahi. Amma da mutum zai koma farkon suratul alaq sai tare da Allah ya ce iqra, sai ya ce bismi rabbika. Anan bismi wajen rubutawa dole sai an ta da alif, ba a gamewa. To Imamul Qurtubi Allah yi mai rahama ya ce an game ne ba tare da an sanya alif ba a cikin basmala likasaratil isti'mal, saboda yawan amfani da ake da shi, ana yawan maimaita shi. Yace can kuma saboda nudratul isti'mal shi yasa aka buƙaci sanya alif kin. Kenan nan yawan amfani da abu yana sanya ya canza salo kamar yadda yake sananne a wajen Larabawa. Bismillahi, Allah ismul jalala, wannan akwai maganganu a wajen malamai cewa sunan Allahu an ciro shi daga wani abu ne ko asali haka yake babu inda aka ciro. Ma'ana ismu ne jamid ko mushtaq. Wasu sun ce jamid ne, babu inda aka ciro shi, kawai alamun ne wudi'a ala ismil jalala, an dora shi kawai dan yayi nuni akan sunan Allah, suna mai girma. Wasu kuma sun ce an ciro shi ne, to wanda suka ce an ciro kuma sai suka yi saɓani daga ina aka ciro. Wasu suka ce daga alwalahu ne, wasu suka ce daga al'ilahu ne, aliha ya Allahu ilahatan, kamar yanda wato ya zo cikin suratul araf, wa yadharaka wa ilahataka, wa yadharaka wa alihataka wa ilahataka, kamar yanda Ibn Abbas ya ce wa yadharaka wa ilahataka ake karantawa. Yace domin Fir'auna ya abudu, wato yu'badu wala ya abudu, shi bauta mai ake ba ya bautar kowa. Hakan kace wa yadharaka wa ilahataka, kenan kuma za su barin ka da kai da allantakarka, kenan saboda shi bauta mashi ake yi. Wa yadharaka wa alihataka, kuma za su barka da kai da allolinka, kenan bauta yake ko. Sai Ibnu Abbas ya ce yanda za a karanta shine wa yadharaka wa ilahataka li'annahu yu'badu wa la ya'budu, ya ce saboda shi yana bauta. To akan wannan kenan sai zama asalin sunan al-ilahu daga Allahu daga al-ilahu ne, yasa suka ce daga al-ilahu ne, wato ka'ida na larabci yasa aka game shi har aka maida shi Allahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim kuma ismani mushtaqan min ar-rahma, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce sunaye ne guda biyu wanda aka ciro su daga rahama. Malamai sun tattauna akan Ar-Rahmanir Rahim, bambancin da ke da kwai tsakanin su. Wasu sun ce Ar-Rahman a'ammu min Ar-Rahim. Wato suna Ar-Rahman ya hi game rahamar Allah sama ga suna Ar-Rahim. Domin saboda shi Ar-Rahman rahama ce ga mammiya wadda ta shahi kowa da kowa. Shi kuma Ar-Rahim rahama ce ke bantacciya, wa kana bil mu'minina rahima. Wasu kuma sun ce a dukkaninsu suna nuni akan wato cikar rahamar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka samu daga magabata suna cewa rahmanud duniya wal akhirah wa rahimuhuma. Allah rahmanu ne na duniya da lahira, kuma rahimu ne na duniya da lahira.
Bismillahir rahmanir rahim. To sai ya ce hamim, ya buɗe da ha'un da mimun. Wannan ha mim ha'un mimun harufa guda biyu ko? To haruffan nan guda biyu ɗaya ne daga cikin salo na alƙur'ani ko kuma na buɗe surorin alƙur'ani. A karatun da ya gabata mun yi bayanin a wajen a farkon suratu Sad da suratu Zumar cewa alƙur'ani ana buɗe shi da salo kusan guda 10, ma'ana surorin shi ana buɗe shi da salo guda 10. Akwai surorin da ake buɗe su da salo na umarni, kawai da ka buɗe sai ka ji umarni a farkon su. To wannan akwai surori da yawa da aka buɗe da haka da umarni kai tsaye, kamar irin su suratul Alaq ko Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar irin su quliya Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, kamar irin su suratul Ikhlas Allah ya ce qul huwallahu ahad, suratul Falaq qul a'udhu birabbil falaq, suratul Nas qul a'udhu birabbin nas, suratul A'la sabbih isma rabbikal a'la. Kaga ire-iren wato buɗe surorin Alkur'ani da salo na umarni, wannan ya zo a surori da dama. Salo na biyu, ana buɗe wasu surori na Alkur'ani da salo na kira, kenan a buɗe su da salo na annida'u. To wannan annida'u shi kuma ya zo a sura 10 ne. Surorin nan guda 10, kaga in ka ɗauki suratul Nisa'i an buɗe ta da nida'u ko? Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahida. Annan ka ɗauki suratul Hajji, ita ma da ya ayyuhan nasu aka buɗe ta. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. In ka ɗauki suratu Al-Ma'ida an buɗe ta da ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. To haka ma suratul Hujurat ita ma da ya ayyuhal ladzina amanu. Haka ma suratul Mumtahana ita ma da ya ayyuhal ladzina amanu. An ka ɗauki suratul Ahzab an buɗe ta da ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin. To haka ma suratul Talaq da ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Haka ma suratul Tahrim ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim. In ka ɗauki suratul Muzammil da Muddathir an buɗe wannan da ya ayyuhal muzammil, wannan kuma da ya ayyuhal muddathir. To salo na uku, akwai surori na Alƙur'ani waɗanda ake buɗe su da ashar, za a buɗe su da sharaɗi tun tashin farko. In ka ɗauka akwai surorin da suke kimanin sura 6 ko 7 waɗanda duka an buɗe su da sharaɗi, kamar idza waqa'atil waqi'a. In ka ɗauka idza ja'a kal munafiquna. In ka ɗauka idza shamsu kuwirat ko da idza sama'un fatarat, idza sama'un shaqqat, idza zulzilatil ardu, idza jaa nasrullahi. Salo na huɗu, akwai surori na Alqur'ani wanda ake buɗe su da salo na tambaya kai tsaye, farko kawai da tambaya ake fara buɗe su. In ka ɗauki suratul Naba'i, Allah buɗe ta da amma ya tasa'aluna, tambaya ce. Sannan in ka ɗauki misalin suratu Allah, suratul Sharh, alam nashrah laka sadrak, tambaya ne. In ka ɗauki suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Salo na biyar, akwai surorin da ake buɗe su da wato salo na addu'a. Salo na addu'a, to ina ga salo na addu'a a cikin Alkur'ani ɗan kaɗan ne surorin da ake buɗe su da salo na addu'a, su uku ne. Akwai suratu Almasad, an buɗe ta da tabbati yada Abi Lahabin wa tab, addu'a ce muguwa akan Abu Lahab. Sannan ka ɗauki suratu Allah, suratul Mutaffifin, za ka ga wailul lil mutaffifin, salo ne na addu'a. In ka ɗauki suratul Humaza, ita ma wailul likulli humazatin lumaza. Salo na shidda, surorin Alkur'ani akwai surorin da ake buɗe su da wato jumla khabariya, kai tsaye kawai sai ka ji labari ne tun tashin farkon su. Shi kuma jumla khabariya ba irin waccan ba ta malaman nahau, a irin wannan ta malaman tafsiri. In ka ɗauka kamar suratul Anfal, za ka ga an buɗe ta da yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. In ka ɗauka suratul Qital ko suratul Muhammad, za ga an buɗe ta da allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amal, kamar suratul Tauba ita ma ko. To da ire-iren su kamar suratul Zumar wannan wadda muka ƙare.
Salo na shidda ko na bakwai ne? Na bakwai, akwai cikin surorin Alkur'ani surorin da ake buɗe su tare da girmama Allah da tsarkake shi. Girmama shi da tsarkake shi, kamar irin su surorin da aka buɗe su da alhamdu. Suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, suratul An'am, alhamdulillah allazi khalaqa, suratu Al-Kahfi, alhamdulillah allazi anzala, da suratul Fatir da Saba'i, alhamdulillah fatir samawati, alhamdulillah allazi lahu ma fi samawati, irin su suratul Tabara, suratul Mulk da suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqan, tabarakallazi bi yadihi al-mulk, irin su sabbahohi ko yusabbihohi, sabbaha lillahi yusabbihu lillahi, sabbaha ta ɗaya da ta biyu da ta uku, da yusabbihu ita ma ta ɗaya da ta biyu. To haka a cikin su salon surorin Alkur'ani akwai surorin da ake buɗe su da salo na yabo, a buɗe su da salo na yabon Allah. Wannan kuma wasu kaso daga cikin wanda na ambata kenan. Sannan akwai salo na gaba, shine surorin da ake buɗe su da salo na rantsuwa. A farko kuma surori kusan 16 ko 17, sura 17 ne aka buɗe su da salo na rantsuwa, wanda suka fara da suratul Safat, wasafati safa, suka ƙare zuwa suratul Asr, wal asr. Sannan akwai salo na surorin da ake buɗe su da haruffa. To shi kuma wannan shine mahallu shahid namu. Surorin da za a buɗe su da haruffa, farkon surorin su kuma sura 31 cikin Alkur'ani aka buɗe su da haruffa farkon su. Cikin waɗannan surorin 31 da aka buɗe da haruffa, za ga akwai wanda an buɗe su da harafi ƙwara ɗaya ɗaya, irin su sad, irin su qaf, irin su nun. Akwai kuma wanda an buɗe su da haruffa guda biyu biyu, kamar wannan sura da ke gaban mu ko suratul Ghafir, hamim. Su kuma hamim su bakwai ne, su ake ce ma hawamimus saba. Waga ita ce farkon hamomi waɗanda aka jero. Hamomin nan ita ce wannan farkon su. Ta ƙarshe ina ga hamin ta suratul Al-Ahqaf ce ko? Yawwa, su ne guda bakwai wannan aka jero waɗanda malamai suke ce masu alhawamimus saba. Sannan wasu kuma suna kiransu alhamim, wasu kuma suna kiransu wato zawatul hamim. Waɗannan duka sunayensu ne waɗannan hamomin guda bakwai. Sannan akwai surorin da ake buɗe su da haruffa guda uku uku. An rama ba mu misali. Surorin da aka buɗe harafi guda uku. Alif, Lam, Mim.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Kaga alif lam mim su ma ba guda bace. Wagga ta suratul Al-Baqara ce, karo wata.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ta Ali Imran kenan, karo wata.
ألف لام ميم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب.
Ai ga harafi huɗu ne a ran man
ألف لام ميم را. ألف لام ميم را.
Akwai ta Rum ko?
ألف لام ميم. غلبت الروم.
Akwai ta Ankabutu ko ba alif lam mim bace ita?
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
To ɗayan ita ta Luqman ce ko ta Sayyida ce? Sayyida ce ko Luqman aka buɗe da alif
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Alif lam kenan su biyar ne su ma. Haka akwai surorin da aka buɗe da harfa kuma guda huɗu huɗu, kamar misalin suran nan da Alaramma ya karanto. Wace sura ce?
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب.
Wannan suratul Ra'd ce wannan ko?
Na'am.
Na'am, kaga harafi huɗu. Akwai wata mai harafi huɗu kuma banda ita Alaramma.
ألف لام
Suratul A'raf kenan ko?
Na'am.
Akwai wata mai harafi huɗu.
Alif lam.
Ko su kenan ne amma.
Na'am.
To akwai surorin da aka buɗe da haruffa biyar biyar, wanda ina ga akwai farkon suratu Maryam ko?
Kaf ha ya ayn sad.
Da kafun da ha'un da ya'un da ainun da sadun, harafi biyar. To sannan akwai kuma wata banda ita, Shura.
Hami Hamim.
Ita dai ce haram.
Ayn sad.
Sun zama huɗu kenan.
Ayn sin sad.
Anya aram.
Kaf ha ya ayn sad.
Ka gama da wannan Maryam kenan, sai ta Shura.
Kaf ayn.
Ina ga Hamim ce ko ta Shura.
Hamim ayn sin qaf.
Na'am, jazakallahu khairan. Kenan wannan ta Shura ita ma an buɗe ta da harafi guda biyar. To akwai wanda aka buɗe da harafi shida alramma. Wannan sai dai ko cikin izu 61. Cikin izu 61 wataƙila, amma izu 60 na Ƙur'ani babu surar da aka buɗe da harafi shidda ko? Duka da harafi kenan, akwai mai harafi ɗaya, mai harafi biyu har zuwa biyar. Kenan waɗannan haruffan, waɗannan surorin guda 31 da aka buɗe da haruffa, malaman tafsiri sun yi bayanai bisa kan haruffan nan, tsakanin masu fassara su da kuma waɗanda suke ƙyale su ba su fassarawa, sai dai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, cewa Allah shi yafi kowa sanin me yake nihi da wannan haruffa. Akwai kuma waɗanda suke ƙoƙarta fassarawa, wasu kuma riwayoyi ma tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ƙoƙarin yin bayani akan abin da haruffan nan suka kumsa. Ma mahi alkhairin zance shine zancen da mai jamhurin malamai suke faɗi na cewa Allah shi yafi kowa sanin me ake nihi da haruffan nan. Amma babu kwankwanto cewa haruffan larabci ne. Ke samu wasu malamai suke ganin salo ne Allah ya canza wajen sabkar da ayoyin Alkur'ani. A lokacin da kafirai suka ma junansu wasiya suka ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Kafirai sun yi wa junansu wasiya cewa a daina sauraron wannan Alkur'ani, kuma in ma ana karanta shi a ɗora wasa ana kuwa, kar a saurara. To shi kuma Allah sai ya sake salo wajen sabkar da Alkur'ani, ya zo musu da wani salo wanda dole yanzu sai sun saurara. Yasa sa malamai suke ganin kamar wannan wato nau'i ne na shela domin a dawo da hankalin wanda ake ma magana. In hankalin shi ya dawo sai a gaya mashi zancen da baya son ya ji. Domin sun ce a daina sauraron Qur'ani. Tabadalul ahda la na'ti majalisahu fa kana minhum li naqd al ahd tikraru. A shi yasa za mu ga duk yawancin surorin nan waɗanda aka buɗe su da waɗannan kuraman baƙaƙen, to insha Allah mahi yawancin su sai ka tar da zancen Qur'anin ne suke. Da Allah ta'ala ya ce qaf, bayan ta sai ya ce mi?
والقرآن المجيد.
Da ya ce saduha.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Farkon Bakara ha.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Ali Imrana.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Gaba ha.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
A'raf.
ألف لام ميم صاد.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Yunus.
ألف لام.
Alif lam ra.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب والذي
تلك آيات الكتاب الحكيم.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
هودها.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب.
حكمت آياته.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
يوسف.
ألف لام را. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Wannan suratul Hijr ce ko?
ألف لام را. تلك آيات الكتاب.
Tilka ayatul kitabil mubin ne ko?
تلك آيات الكتاب المبين.
Na'am. To ya isa haka na aran ma. Yawanci surorin da aka buɗe su da waɗannan baƙaƙen sai ka tar da zancen Alƙur'ani ya biyo baya. Taha ma anzalna alayka alquran litashqa. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Tanzilul kitabi min Allahil aziz. Kenan sai suka ce kamar tunda kafirai sun ma junan su wasiya ka a saurari Alqur'ani, to shine sai Allah ya canza wani salo, sai ya zo musu da baƙaƙe nasu na larabci, amma dai ba su san me baƙaƙen nan suke nihi ba. Sai a ce ha'un mimun, a sai kowa ce to me ake nihi da ha'un kuma da mimun? Sai hankali ya dawo, a hankali ya dawo sai ce tanzilul kitabi min Allah, kenan zancen Qur'anin nan dai ne da ba ku so. Sai a ce qaf, sai su ji harafi ne na larabci, to shi ko wannan me ma'anar wannan harafin haka da madda? Sai a ce wal qur'anil majid, alqur'ani ne yake zance. Dan haka ya suka ce wannan salo ne Allah ta'ala ya canza dan ya cilasta su dawowa da hankalinsu zuwa ga alqur'ani. Akwai malaman da suka ce kowane harafi mabuɗi ne daga cikin mabuɗayyan sunayen Allah. In ka ɗauka ha'un, suka ce mabuɗin wasu sunayen Allah ne, irin sunan Hayyu, Alhayyu kenan, irin sunan Hakim, irin sunan Halim. Mimun suka ce mabuɗayya ne na wasu sunayen Allah, irin sunan Majid, irin sunan Malik da makamantansu. Akwai waɗanda suka ce waɗannan haruffan gaba ɗayansu sirri ne wanda suke ƙumshe da wasu yankuna na sunayen Allah. Idan da mutum zai iya halhaɗa su, to da kowane ya halhaɗa za su ba shi wani suna daga cikin wato mahi girman sunaye na Allah. Sai suka ce ka ɗauki alif lam ra ka haɗa shi da ha mim ka haɗa da nun, to zai baka sunan Ar-Rahman kenan, wanda suna ne daga cikin sunayen Allah masu girma masu daraja. Wasu malaman tafsiri sun ce waɗannan haruffan da aka buɗe surorin Alkur'ani da su, wato sunayen Allah ne su da karan kansu. Kaga kenan akan wannan fasarar tasu, in kace Hamim Allah ka kira kenan, in kace Ɗaha Allah ka kira ku. Don haka wannan magana akwai rauni tattare da ita. Akwai malaman tafsiri wanda suka ce su kuma a sunayen surorin Alkur'ani ne. Wannan Ibn Kasir ya yi masu martani lokacin da yake fassara farkon suratul A'raf da kuma farkon suratul Bakara, inda yake cewa kaga ba yayyuwa mutum in ya ce wato qara'atu alif lam mim, ya kace aya abin da yake nihi ya karance Qur'ani gaba ɗaya, yana a sai dai ya zama ya karance wata sura. Wannan kuma akan ra'ayin wanda suka ce sunan Alqur'ani ne, yana wanda suka ce sunayen surorin Alqur'ani ne. Sannan akwai wanda suka ce waɗannan haruffan rantsuwa ce, kawai rantsuwa ne Allah ta'ala ya yi a farkon surorin da aka buɗe su. Akwai waɗanda suka ambaci maganganu da dama wanda ba wannan ba.
Amma mahi ingancin abin da ya dacewa a faɗi a kansu shine cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi yafi kowa sanin abin da yake nihi da waɗannan haruffan. Kenan haruffa ne na Larabci, Allah shi ya san me yake nufi da su. Tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Allah ta'ala ya ce saukar da littafi daga Allah ne mabuwayi wanda yake masani. Tanzil ana kaddara cewa akwai ismul ishara a farkon shi, domin ya zamo kenan shi ismul isharan shine matsayin mubtada. Ma'ana hada tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Kenan wannan saukar da littafi ne daga Allah wanda yake mabuwayi masani. Tanzil kaga masdar ne, tanzilul kitabi min Allah, kenan saukar da littafin nan daga Allah ne, babu kwankwanto ba tantama cewa daga Allah ne subhanahu wataala, kamar yadda ya faɗi a suratul baqara ya ce zalikal kitabu la raiba fi, kamar yadda ya faɗi a farkon suratul sajda ya ce tanzilun min rabbil alamin, ko a wata aya kuma ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, ko tanzilun minar rahmanir rahim. Kenan wannan littafin sabkakken littafi ne daga Allah. Cikin kalmar tanzil malamai suka ce akwai nuni akan cewa Allah sama yake. Duk inda aka ce tanzil cikin Qur'ani to yana mai da martani ga wanda ya ce Allah yana ko ina. Domin in Allah yana ko ina zai cewa sabkarwa ko sai da ce mi to sai a tambaye su su da suka ce yana ko ina. Amma wanda suka ce Allah yana sama sun kama hujja da cewa kullum in Allah yana zancen wahayi ko Qur'ani sai ya ce ya sabkar da shi. Shi kuma sabkarwa kowa sani daga sama ne zuwa ƙasa ake sabkarwa. To kaga inda gaskiya ne maganar da wasu ke cewa Allah yana ko ina, da babu buƙatar ka. Sannan daga cikin ma abin da ke masu martani cewa ba a cewa Allah yana ko ina, kai da kanka ma kana faɗi da bakinka ne amma jikinka yana ƙaryata ka. Domin da ka tashi addu'a yanzu sai muga kana ɗaga hannuwanka sama, tunda yana ko ina ka junguna su ƙasa mana, ko kuma ka nihi wata jaha daga cikin jahohin nan, ka nihi wani ɓangare, sai ka ce a yana ko ina babu buƙatar sai ka ɗaga hannuwanka sama. Ashe halittar gangar jikinka da zuciyanka da asalin halittanka tana nuna Allah yana sama, ko kaza ta san Allah yana sama. Haka cewa Allah yana ko ina wannan ɓataccen aƙida ce. Domin wanda zai ce Allah yana ko ina, ma'ana bai yadda ba da ayoyin Alkur'ani wanda suka tabbatar da cewa Allah yana sama da zatin shi. Yana amma Allah yana ko ina da ilimin shi da sanin shi, amma Allah da zatin shi yana sama, zatin shi baya cakuduwa da zatin halittu. To shakka kaga tanzilul kitabi da Allah ta'ala ya faɗi wannan yana nuni akan haka, kamar irin su ilaihi yas'adul kalimut tayyib, zuwa gare shi ne kalmomi masu kyau suke hauhawa. Kaga suke hauhawa kenan daga ƙasa zuwa sama, shine hauhawa yake nuni. Kamar da ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Min Allahil azizi, daga Allah wanda yake mabuwayi. A kana al-azizi shine mabuwayi wanda babu wanda yake yi mashi, al-alimu kuma wanda yake masani. Na'am, sai ce ghafiriz zambi ko?
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Ghafiriz zambi mai gafarta zanubai, wa qabilit taubi mai karɓan tuba, shadidil iqabi mai tsananin ukuba, zittaul ma'abucin falala, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta sai shi, ilaihi masir zuwa gare shi ne makoma take. Allah ta'ala ya ce ghafiriz zambi wa qabilit tawb. Shi yasa wannan wato Allah ya hada tsakanin kwadaitarwa da tsoratarwa cikin wannan aya, wanda salo ne na Qur'ani wajaje da dama. In Alqur'ani ya tsoratar kuma sai ya kwadaitar, in ya kwadaitar kuma sai ya tsoratar. Malamai suka ce duk wanda yake son mulkin shi ya tafi da kyau to dole sai ya hada biyu, tsoratarwa da kwadaitarwa. Wannan salon da Alqur'ani yayi amfani da shi to salo ne na tarbiyya. In mutum yana son ya ba da tarbiyya mai kyau sai ya yi amfani da wannan salon na tsoratarwa da na kwaɗaitarwa. In mutum yana son jagorancin shi ya tafi da kyau dole sai ya yi amfani da salo na tsoratarwa da kwaɗaitarwa. Wannan kuma dukkanin shi Alkur'ani ne ya karantar da haka. Saboda haka za ka ga ayoyin Ƙur'ani suna faɗin ni'imomin aljanna sai su biyo ba da bayanin uquba wadda za a yi a wutar jahannama.
Suna ba da labarin aljanna da ni'imomin da ke ciki, sai su ba da labarin wuta da kuma tanadin ukuba da aka yi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallahi inda kafiri ya san irin gahara da yahuwa da ke da kwai wajen Allah, da sai ya ji cewa anya shi ma ba sai ya dan samu ba. Yace inda kuma mai imani ya san irin ukuba da tanadin da Allah ya yi ga wanda ya saba mai, da sai ya yanke tsammanin cewa anya ya sha. Kaga wannan hadisin ya nuna haɗawa tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da kuma tsoron azabar shi. Kullum ana son musulmi mai imani ya ɗora rayuwa kawar mai zuciya biyu, zuciyar tsoro da zuciyar kwaɗayi. Da ka yarda ka zama kai abin da kake kawai kwaɗayin rahamar Allah kake, ba ma kajin tsoron azabar Allah, to hallaka za ka yi. Da ka yarda ka zama kai tsoro ne zunzurutun tsoro, babu kwaɗayi tare da kai, to shi ma hallaka ce. Domin shi tsoro ya zama tsoro kawai ke zuciyanka, to wannan yana kaiwa ga ka ɗora yi ma Allah mummunan zato. In ya zama tsoro ne kaɗai zuciyanka. Wannan kuma kenan martani ne akan malaman zuhudun da suka rinjayar da cewa dole ne musulmi ya rinjayar da janibin tsoro akan janibin kwaɗayi. Wasu sun ce daga cikin wanda suke da wannan ra'ayin akwai Hassan al-Basri, Allah yi mai rahama, cewa wato mutum an hisan ya rinjayar da tsoro. Wannan su wajen masu zuhudu suna ganin dole zama tsoro ya yi yawa a zuciyanka sama da kwaɗayin rahamar Allah. Amma abin da ke tantantaccen zance wanda malamai muhaƙaƙai da mudaƙaƙai suka tabbatar shine cewa ya zama dai biyun kake tafiya tare da shi, kana tsoron azabar Allah, kana kwaɗayin rahamar shi. Lokacin da kake bisa gado na rashin lahiya kaga alamun mutuwa sun bujuro ma, to lokacin sai ka rinjayar da mi, ka rinjayar da kwaɗayin rahamar Allah domin ka same ta, domin Allah yana nan inda bawan shi yake zaton shi. Amma dai lokacin da kake lahiya, to an yi san ka zamo mai kwaɗayin rahamar Allah, mai tsoron azabar shi. Wannan kuma abin da ayoyi da hadisai da yawa suka yi nuni a kai. Daga ciki kaga nan Allah ya ce ghafiriz zambi, shine mai gafarta zunubai. Kaga ya kwadaitar da duk wani bawan shi mai zunubi ko cewa shi mai gafarta zunubai ne. Sannan ya ce wa qabilit tawbi, kuma mai karɓan tuba ne. Wannan at-tawbi ko dai ya zama masdari ne na taba ya tubu tauban ko taubatan, ko kuma ya zamo at-tawbi kamar da su malamai suka ce jami'i ne. Kenan qabilit tawbi mai karɓan tuba, shadidil iqab mai tsananin uquba ne. Mai karɓan tuba ga wanda ya tuba ya nemi gyarawa da shi, mai tsananin uquba da tsananin damƙa ga wanda ya saba mashi ya bujire ma wato tsarin shi. Zittaul ma'ana zil fadl, ma'abucin falala ne, ma'abucin wato wadata da falala da yalwatawa ga bayin shi. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da cancanta sai shi ɗaya. Ilaihil masir, zuwa gare shi ne makoma take. Imam Sa'adi a cikin tafsirin shi da ya zo kan wannan aya, bayan ya fassara ta farko da ta biyu da wannan ta uku, sai ya ce waɗannan ayoyin guda uku da Allah ya buɗe suratu Ghafir da su, to ayoyi ne waɗanda suka ƙumshi dukkanin abin da Alƙur'ani yake tattaunawa a kai. Ya ce domin Alƙur'ani yana tattaunawa ko dai yana kira ne zuwa ga a dubi halittun Allah a lura da su, yana saita mutane bisa kan abin da ya dace, to wannan kuma duka ƙarƙashin ilimin Allah ne, shi yasa ya ce al'alim. Sauko kuma Alƙur'ani yana kiran wanda suka saba ma Allah, wanda suka bujire, suka bauɗe ko suka yi taurin kai ko girman kai, cewa su dawo su zo su tuba, Allah zai karɓe su. To dukkanin ayoyin da suke wannan kiran suna ƙarƙashin ghafirin zambi kenan wa qabilit tawb. Ko kuma Alƙur'ani yana tsoratarwa game da uƙubar Allah, yana ba da labari game da yanda wasu mutane suka saba ma Allah, Allah ya masu uquba. To dukkanin waɗannan ayoyin da suke wannan zancen su kuma sun nuna shadidul iqab kenan. Ko kuma Alƙur'ani yana faɗin irin yanda Allah yake yin ni'ima ga bayan shi, kamar an ka ɗauki suratul Rahman ko wadda ta yi ta bayanin ni'imomin Allah da sauran ayoyi masu yawa na Qur'ani, to wannan kuma kaga suna nunin zittaul kenan. Ko kuma Alƙur'ani yana kira ne zuwa ga ɗayaita Allah da bauta, a kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ya cancanta a bauta mashi. To wannan kuma kaga la ilaha illa huwa kenan. Ko kuma Alƙur'ani yana faɗakar da mutane game da makomansu cewa akwai sakamako fa.
Akwai sakamako mai kyau ga wanda ya kyautata, akwai mummunan sakamako ga wanda ya munana, kuma mutane za su tashi bayan mutuwa, za su koma ga Allah. To duka wannan shi kuma shine ilaihil masir. Ko kuma Alqur'ani yana kira zuwa ga sunayen Allah da sifofin shi, yana magana kan sifofin Allah da sunayen shi. To shi kuma shine tun farko ya ce al-azizil alim. Ma'ana as-Sa'di cikin tafsirin shi ya ce duk abubuwan da Alqur'ani ya tattauna akan su, to waɗannan ayoyin guda uku sun yi nuni akai, sun yi kira zuwa gare shi. Na'am.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ma yujadilu fi ayatin lahi, babu wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah, illal ladina kafaru, sai dai waɗanda suka kafirta. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, kar kai kawansu ya ruɗe ka a cikin garuruwa. Allah ta'ala ya ce babu wanda yake jayayya a ayoyin Allah, jayayya ta ƙoƙarin mayar da su, jayayya ta ƙin karɓansu da ƙin yarda da su. Allah ya ce babu wanda yake yin haka a ayoyin Allah illal ladina kafaru, sai dai wanda suka kafirta. Da haka da kaji mutum yana ta ƙoƙarin ayoyin Allah sai ya kawo musu kesiyon, haka na da tambaya, to in aka yi kaza to kaza, to ita aka ce kaza to shi kaza, so ne yake ya ƙaryata su ko ya maida su ya ƙi karɓa, to hanya ce irin ta kafirai. Babu wanda yake yin haka sai kafirai, kamar yadda Allah ya maimaita cikin Alkur'ani wajaje da dama, wa yujadilu allazina kafaru bil batil.
ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Ayoyi da yawa na Alkur'ani Allah ya nuna cewa kafirai su ne suke jayayya, kuma jayayya suna yin ta ne da ƙarya. Manufansu shine su suke su murƙushe gaskiya da wannan ƙarya. Da haka sai a yi ta amfani da ƙarya wajen kewaye-kewaye da ƙara mata kwalliya da salo da ƙawata ta don a mayar da gaskiya. To dama shi kuma maƙaryaci ya san yadda yake amfani da ƙaryan shi don ya yaƙaci gaskiya. Fi zukhrufil qawli tazyinun li batilihi. A lokacin da mutum zai ƙawata zancen shi ya huddo shi, to za ga ciki akwai yi ma ƙarya kwalliya, kamar yadda ayar Qur'ani ta ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Haka in mutum ya ga dama abu bai wuce sifofin shi, sifan shi ne kaɗai zai gaya ma, amma in ya ga dama sai ya zarge shi zargi wanda sai ya sama kyamar shi, in ya ga dama kuma sai ya yabe shi yabo wanda sai ya sanya maka ƙaunar shi. Kuma duka tsakanin yabon da zargi bai wuce ba bai wuce kawai sifofin shi ne yake amfani da shi. Kamar yadda wani mai hikima ya ce taqulu hadha mujadun Nahl tamdahuhu wa in tasha qulta zaqa uzanabil madahan wa dhamman wa ma jawazta wasfuhuma wal haqqu qad ya'tarihi su'u ta'bir. Yace in ka ga dama in ka sai ka yabi zuma, ka ce ai wannan tatattar zuma ce ta asali, ba ta da haɗi ba ta da garwaye, asali kenan wurin, kaga kana yabanta kenan ko. In ka ga dama kuma sai ka dawo ka ce kai wannan a kashin wani ƙwaro ne. A kenan duka da yabon da zargi duka dai sifan ne za ka yi amfani da shi, ka ƙawata wannan ka yabe shi, ka kuma munana wannan ka zarge shi. Haka in mutum ya ga dama, he in ya ga kai tsawo gare ka sai ya yabi tsawo in ya so, in kuma ya ga dama sai ya fallasa tsawo, in kuma kalle ka ga gajarta gare ka to yana iya yaban gajarta in ya ga dama, kuma da siffar ta gajarta, in kuma ya ga dama kuma sai ya fallasa gajarta da ita siffar nata. Kenan ta hanyar amfani da siffofi ne mutanen banza suke yaban ƙarya, yabo wanda suke son su ma sanya mata riga irin ta gaskiya. Sai a lulluɓe kare da fatar rago, sai a zo a ce maka ai rago ne wannan. Idan baka da fahimta baka da basira sai ka ce eh gaskiya rago ne. Allah ta'ala ya ce ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru, babu wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah sai waɗanda suka kafirta. Kenan kafiri shine yake jayayya, amma wanda ya musulunta yayi imani da Allah to wato za su ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Ayoyin Allah wanda ka gane da wanda baka gane ba da wanda kuma ma'anai ya shige ma duhu, to.
To su mutanen kirki masu imanin cewa suke mun yi imani dukkanin ayoyin nan daga wajen Ubangijinmu ne. Ko ka gane aya ko baka yi da gane ta ba, ka dai yarda dai maganar Ubangiji ce babu ja, kuma gaskiya Allah ta'ala ya faɗi. Illal ladina kafaru fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. Saboda haka kar juye-juyen da suke kai ka wanda suke cikin garuruwa, Allah ya ce kar ya ruɗe ka. Ma'ana kar ya ruɗe ka ganin ni'imomin da suke ciki na rayuwar duniya ko irin talala da Allah ta'ala yake yi masu a rayuwar duniya, to wannan kai ya ruɗe ka. Irin haka Allah ya maimaita cikin a ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imran ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Ayoyi da yawa na Alkur'ani ya nuna cewa ɗan jin daɗi ne kaɗan Allah ta'ala ya ba su damar su yi, amma ƙarshe makomar su wutar jahannam. Kuma domin Allah ya nuna cewa wannan jin daɗin da kafirai suke cikin rayuwar duniya ba shi ba ne wato ni'ima, kuma ba shi ba ne haƙiƙanin ƙauna da su. Cikin suratu Zukhruf sai da Allah ta'ala ya nuna in ba dan kan mutane gaba ɗaya su zama kafirai ba, da Allah ya sanya da sai lokacin da mutum ya kafirce sai Allah buɗe mashi komi da komi. To kaga Allah ta'ala ce walaula an yakuna nasu umma.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
To Allah ta'ala ya ce ba don kan mutane baki ɗaya su zaɓi kafirci ba, saboda ɗan adam an san shi da kwaɗayi. Da Allah ta'ala ya sama duk wanda ya kafirce mu Allah, lokacin Allah ta'ala zai gyara mai al'amuran shi, rayuwar shi ta yi daɗi da sauransu. Kamar yadda suratul An'am ma ta yi nuni akan haka, da suratul A'raf da sauran ayoyin Alkur'ani wanda duka Allah ya nuni cewa wato a tsarin shi ba ya hana kafiri saboda kafircin shi, sannan kuma baya hana kafiri ya ji daɗin rayuwar shi. Amma sai dai kai mai imani wanda ya bi Allah, to kar wannan ya ruɗe ka. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad, kai kawansu cikin garuruwa da jin daɗin da suke kar ya ruɗe ka, ka ɗauka cewa ƙauna ce Allah yake nuna masu ko gata ne Allah ta'ala yake nuna masu, kamar yadda Allah ya faɗi a ayoyi daban-daban cewa talala ne yake yi masu don ya kama su ta inda ba su yi tsammani ba. Da haka za mu tsaya bisa kan wannan aya. Karatu na gaba sai mu tashi akan aya ta 5 idan Allah ta'ala ya nuna mamu abin da muka karanta na daidai, Allah ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu gyara. Muna roƙon Allah da rahamar shi da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suka samu kusanci a wannan wata, suka samu dace, suka samu gafarar zunubai. Allah ya sa duk ababen da muke aikatawa su zamo karɓaɓɓu a wajen Allah na salloli da sauran ayyuka. Allah ta'ala ya karɓe su da rahamar shi. Kuma kurakurai Allah ya gafarta mu su wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya ƙara tabbatar mu da zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar da kwanciyar hankali. Duk abin da zai zamo matsala da ƙalubale, Allah ta'ala ya mama maganin shi da rahamar shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaunar da mu lahiya, ya zaunar da sauran ƙasashen musulmi lahiya. Duk abin da ake fama da shi na tsanani da matsaci da kunci da takura da musguna na rayuwa, Allah ta'ala ya janyewa al'umman musulmi wannan kunci da tsanani. Duk inda musulmai suke cikin wani yanayi, muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki Allah ya tausaya masu. Allah ta'ala ya kawo masu ɗauki, ya kawo masu gudunmuwa ta musamman daga wajen shi, Allah ya agaje su. Muna roƙon Allah da rahamar shi dukkanin waɗanda suke fama da cututtuka da rashin lahiya cikin al'umman musulmi, Allah ka yayi ka sauƙaƙa, Allah ta'ala ka tausaya musu. Muna roƙon Allah ta'ala ka biya man buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka fi kowa sanin buƙatocinmu kuma kana da ikon biyan su. Allah ka biya man buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa duk abin da muke aikatawa muna yi a sa'a, Allah ka raba mu da yin asara. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu game da dukkanin sharurruka na rayuwa. Allah ya tsare mu game da sharrin talababiya ta rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya, tare da kamawan shi da dahawan shi. Allah ta'ala ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ta'ala ya mamu cikawa da kalmar la ilaha illallah. Allah ta'ala ya mamu cikawa da imani idan lokacin mu yayi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe mu daga cikin bayin shi zababbu. Allah ta'ala ya arzuta mu da samun dace da aljannar firdaus. Allah ta'ala ya arzuta mu da samun kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Allah ya samu ƙaunar shi a zukatanmu. Allah ta'ala ya samu rayu muna masu bibiyar sunnan shi da koyi da karantarwar shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tada mu a alƙiyama ƙarƙashin tutan shi. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin ababen da muke aikatawa na alkhairi Allah ya karɓa, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, Allah ta'ala ya yahi mu. Muna roƙon Allah ya cilasta zukatanmu yin ayyuka da kuma maganganu waɗanda zai yarda da mu. Kuma Allah ta'ala ya cilasta mu nisantar ayyuka da maganganu waɗanda za su janyo hushin shi da nisa da shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, a duk inda alkhairai suke da rahamominka da albarkokinka, Allah ka sada mu da su. Tsiya da tsiwa da tsanani da zama a tsumma duka Allah tsare mu ga shi. Muna roƙon Allah ta'ala da rahamar shi da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ka kama mu cikin al'amuran mu, kamar mu gyaɗar dogo sama yaya ƙasa yaya. Allah ka tarha mu garin mu nono. Allah ka sanya mu al'amuran mu albarka baki ɗaya. Ya Allah, wannan wata duk alkhairorin da ke ciki, duk gara basoshin da kake sabkowa a ciki, Allah ka sa muna da kaso mai tsoka a ciki. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suka dace. Allah, kar ka sanya mu cikin waɗanda suka yi asara. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula kulliha. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula tataqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Innaka amartana bid du'a wa wa'adtana bil ijaba, fa ha nahnu da'awnaka fastajib allahumma du'a'ana ya rabbal alamin. Rafa'na ilayka aydiyana fala taruddaha kha'ibin. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حلالا يكفينا وغنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والشكر على العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.